Rundunar jami'an tsaro ta jihar Damagaram ta yi gagarumin nasara. Jamhuriyar Nijar ta yi babban kamu a wannan kwanaki. A yunkurin da ake na tsabtace gari da ƙasa gabaki ɗaya, wasu ɓata gari sun shiga hannun jami'an tsaron 'yan sanda a cikin jihar Zandar, wato Damagaram. Kamar yadda aka bayyana ma manema labarai a ranar yau Litinin, jami'an tsaro sun bayyana irin nasarar da suka samu, wato na ɓangaren 'yan sanda, inda suka kama wasu manyan sansanoni daban-daban wanda har guda huɗu, kamar yadda aka bayyana ma manema labarai a ranar yau da safe. 'Yan sanda sun ce sun kama wasu ɓata gari wanda gungu ne daban-daban har guda huɗu, wanda gungu na farko ya haɗa da wasu ɓata gari masu amfani da matsayi na jami'an tsaro masu horar da jami'an tsaro na 'yan sanda ko kuma sojoji, inda suka bayyana a cikin gari da wasu sassa na cikin ƙasar Nijar, musamman ma a yankin jihar Damagaram, a matsayin cewa su jami'an tsaro ne wanda suke horar da sojoji. To sun fito ne domin neman wasu daga wasu, wato wasu sababbin jami'an tsaro domin samun damar cike gurbin wasu daga jami'an tsaro na sojoji wanda suka gudu daga gidan horar da jami'an tsaro na Arunguza wanda yake jihar Damagaram. Sun ce suna buƙatar sababbin ɗalibai wanda za a mai gurbin wanda suka gudu daga wajen sansani na horar da sojoji, inda daga bisani kuma suka samu wasu matasa wanda suke ƙoƙari suke da zimmar shiga domin suka sun taimaka ma ƙasarsu a wajen tsaro da wasu abubuwa mabambantan haka. Suka yi amfani da wannan damar suke amsa kuɗaɗe kimanin jika 20 zuwa jika 70 wanda suka damfari mutane da dama a wannan yunkuri nasu, inda daga bisani kuma suka yi mahaɗa akan cewa za a yi tafiya kai tsaye, wato za a haɗa dukkanin ɗaliban da aka samu a wata babbar mota wanda za a kai su sansanin horar da jami'an tsaro wanda yake jihar Damagaram. Daga bisani kuma suka kubule salulolinsu, wato lambobin wayar da suka ba da da kuma hanyoyin da aka tura musu kuɗi, domin wasu sun tura kuɗi ne ta hanyar stock, wato shafshaf, ba yi amfani ta hanyoyin zamani ba kamar irin abubuwa na tura kuɗi irin Nita da wasu makamantan wannan. Wasu kuma sun ba da kuɗin su ne kashi a hannu, dai daga bisani kuma suka kubule wayoyinsu ba tare da samun damar tuntuɓar su ba. Aka shigar da ƙorafe-ƙorafe da dama akan batun, 'yan sanda suka yi bincike na musamman kuma suka kama mutanen da ake zargi da aikata wannan aikin. Sai batu na biyu kuma ya haɗa da wasu ƙungiyoyi na wasu lattawa wanda shekaru 35 zuwa 50 suka bayyana, wato suka gabata, suka gurfana a gaban jami'an tsaro na 'yan sanda, wanda suna daga cikin ƙungiyoyi na bokaye na bogi wanda suke zuwa suna damfarar mutane akan cewa wato za su yi musu kuɗi na, wato za su ƙirƙira musu kuɗi, inda daga bisani suka ringa amsa kuɗaɗe da dama daga wajen bayan Allah mutane masu so su ga sun yi kuɗi a banza ba tare da sun yi wani aiki ba. An damfare su kuɗaɗe masu tarin yawa, kama daga ta hanyar a ce su turo kuɗi ko kuma ta hanyar an damfare su ta hanyar cewa su tura kuɗi ta domin a sayo musu turare wanda aljannu za su yi amfani da su, wanda kamar yadda hanyoyin 'yan damfara suke aiki. Baya da haka kuma sun yi amfani da hanyoyi da dama, wato kan cewa su turo kwant na layi na shafshaf inda suke tura wato stock kuɗi ta hanyar layi, kamar yadda kowa ya sani wannan hanya ce wadda ake tura kuɗi a ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika sun damfari mutane da dama kuma domin ganin abubuwan sun yi yawa yadda aka ringa shigar da ƙorafe-ƙorafe, aka yi bincike na musamman, su ma daga bisani 'yan sanda sun kama mutum biyu wanda suke da hannu dumu-dumu akan aikata zamba cikin aminci ta hanyar amfani da wannan hanya ta bokanci. Baya da haka kuma akwai wasu ƙungiyoyi guda biyu wanda za mu yi muku bayanin su suma. A ƙungiya ta uku kuma, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana, wata ƙungiya ce mai ɗauke da makamai wanda suke fashi da makami, wato suna amfani da ƙarfi da wasu muggan-muggan makamai kamar yadda kuke gani a cikin hotuna, inda suke tare wasu tituna a cikin garuruwa, musamman ma cikin birnin Damagaram, inda a ranar 9 ga wannan watan da ta gabata an yi wani kisan kai a cikin garin Damagaram, inda daga bisani kuma 'yan sanda suka gudanar da bincike na musamman, an kama mutum huɗu ɗauke da wannan laifi, inda ƙungiya ce mai zaman kanta wanda take gudanar da wannan aiki wanda yake sanadiyar mutuwar mutane da dama ta wannan ɓangaren, wanda mutum biyu daga cikin mutanen da aka kama sun amsa laifin da ake zargin su, wato da hannunsu a kisan da aka yi a ranar 9 ga wannan watan da ya gabata, wanda kuma a halin yanzu 'yan sanda suna nan suna tabbatar da cewa lalle duk mutanen da suke da hannu a kai sai an tabbatar da an kama su kuma an musu hukunci daidai da abin da suka shabka.
A ɓangare na huɗu kuma, a wasu matasa ne guda shida wanda suka fito daga ƙasar Najeriya, sun fito daga jihar Katsina da kuma Borno, inda suka shigo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda suke amfani da wasu hanyoyi daban-daban wanda suke yi domin su saci kayayyaki na mutane, wanda ɓarayi ne. Haka zalika kuma an kama su da tarin kuɗaɗe na bogi, wanda baya da haka kuma an kama su da kuɗaɗe na gaskiya. Haka zalika kuma an kama su da tikiti wanda ake shiga, wato tike na kar, wato na gidan kar daban-daban wanda aka kama da su. Haka zalika kuma an tabbatar da cewa suna amfani da wasu hanyoyi daban-daban wanda suke sanya kuɗin bogi ta wajen hanyar saye da sayarwa da suke a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma an tabbatar da cewa suna amfani da tikitoci wanda aka kama su ne domin tafiya kai tsaye, wato duk lokacin da suka yi abubuwa, wato suka yi barna a wata jiha, kuma suna iya ƙauracewa cikin wata jiha, wanda a baya-bayan nan ana neman su kamar jihar Tawa da kuma jihar Maradi, inda can ma sun aikata muggan muggan ayyuka makamantan wannan na damfarar mutane da ba su kuɗaɗen shibi a cikin jihohin. Sai dai kuma da suka zo jihar Damagaram, jami'an tsaro na 'yan sanda sun kama su, sun kuma gurfanar da su a gaban kotu. Ana nan ana tabbatar da bincike domin a yi ma kowa adalci a ɓangaren shi. Haka zalika jami'ai na jihar Damagaram suna godiya ga 'yan Damagaram bisa haɗin kan da suka ba.